Assalamu alaikum. Wato a yau ne sabon shugaban ko kuma jagora na Iran, wato jagoran juyin hali, wato sabon supreme leader Mujtaba Hussein Khamenei ya fito da bayanansa na farko a matsayinsa na supreme leader, wato a matsayinsa na jagora na ƙasar Iran a karan farko bayan zabensa da aka yi, wanda ya maye gurbin babansa bayan wato kashe babansa da aka yi a ranar 28 ga watan Fabrairu, wanda Amurka da ƙasar Isra'il suka kawo farmaki a wannan lokaci aka kashe babansa. To tun daga wani lokaci akwai majalisar wato masana wanda ake cewa Assembly of Experts suke ta wato kaiwa da dawowa don su ga an samu wanda zai maye gurbin shi, wato Imam Sayyidi Hussein Khamenei, a inda daga baya suka tabbatar da ɗansa. Duk da wato mun riga mun sani shi Hussein Khamenei baya son abin ya kasance wato na 'yar gida, wato ko kuma na gado. Ya sha faɗa baya so ɗan sai gaje shi saboda abin da suka yaƙa kenan a lokacin da aka yi wannan monarchy. To amma su waɗannan wato Assembly of Expert ɗin, wato masana ɗin nan da kuma su IRGC da sauransu, sun tsaya su yi nazari, sun ga wato fa'idan a ba wa ɗansa. Wato su suka hangi abin da dalilin da sa suka ba wa ɗansa ya yi taking over. To a yau ya yi bayani, ya fito da bayaninsa wanda aka karanta a gidan Press TV na ƙasar Iran, wanda aka bi wato ya yi jawabi sosai a inda ya fara da wato godewa Iraniyawa da kuma wato jinjina musu da ƙoƙari da kuma haƙuri, da kuma ya godewa ita wato sojojin ƙasar Iran, jami'an tsaro na ƙasar Iran a wajen jajircewa da ci gaba da kare ƙasa. Sannan kuma ya ce za su ci gaba da kare ƙasa, za su ci gaba da kare ƙasar Iran, za su ci gaba da kare mutanen Iran. Sannan kuma ya yi magana akan wato the Strait of Hormuz, a wannan wato mafitar ruwa na Hormuz, a inda ya ce za su yi blocking ɗin wurin, za su ci gaba da blocking ɗin wurin, wato ya zama masu wani wato leverage, wato kalmar da ya amfani da shi kenan a statement ɗinsa da ya rubuto aka karanta, wato inda ya ce zai zama wani leverage. Leverage ma'ana kenan zai zama masu wani abu marika wanda za su yi amfani da shi wajen negotiation. So da haka za su ci gaba da mai da hankali a wannan the Strait of Hormuz ɗin. Sannan kuma ya yi magana akan wato ita ƙasar, wato ƙasashen da suka kawo musu mamaya, sun kawo musu mamaya ne ba tare da su suka ja koko su suka haddasa wani abu da ya cancanci wannan ba. Saboda haka yana kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashe da lalle lalle wannan ƙasashe sun daɗe suna musu ɓarna. Saboda haka yana kira da a ba su reparation, wa'ana kuɗi wa wanda zai maye gurbin barnan da aka yi wa ƙasar Iran, wanda ya yi magana ba wai iya wannan yaƙi ba, tun lokacin da aka fara da yaƙin kwana 12 da wannan kafin wannan lokaci har zuwa yanzu, wato a inda yake claiming wato a Iran ta asarar kusan dala wato biliyan 800. Saboda haka suna buƙata ƙasar Amurka da ƙasar Isra'il su biya su wannan kuɗi ɗin, wanda ya ba da cikin shekara 10 su bai da wannan kuɗi ɗin. Sannan kuma ya yi magana akan wato ita ƙasar Amurka su rufe sansanonin sojojinsu a wato Gabas ta Tsakiya, ko kuma zai ci gaba da kai masa hare-hare. Sannan kuma ya yi magana akan in dai har Amurka da ƙasar Isra'il suka ci gaba da kai ma Iran hare-hare, su ma ba za su dakata, kuma babu zancen wai a zo a tsagaita wuta, ba za su yarda da wannan tsagaita wutan ba in dai har suka ci gaba da kai masu wannan hare-hare, wato ƙasar Amurka da abin nan, inda ya kira ga Iraniya su da jajircewa da sauransu. So wannan bayanan da yake nan a yau ɗin nan ya fito da shi a matsayin shi na wato sabon supreme leader wanda aka fito da shi a wato a Press TV na ƙasar Iran. To wannan jawabi dai ba wato an yi kamar wani rubutu ya yi, sannan wato su gidan jarida ko kuma gidan talabijin ɗin suka karanta, wanda ke mun sani wato jiya na yi bidiyo a inda ake magana akan wato bai da lafiya da sauransu a tun lokacin da aka yi wannan attack. Sannan kuma ya tabbatar da mutuwar babarsa, ya tabbatar da mutuwar babarsa, ya tabbatar da mutuwar matarsa, ya tabbatar da mutuwar ɗansa, ya tabbatar da mutuwar ƙanwarsa, ya tabbatar da mutuwar wato 'ya'yan ƙanwarsa, ya kuma tabbatar da mutuwar mijin ƙanwarsa.
A wani attack ɗin wanda yake ya ce an zalunce su, kuma wato za su ci gaba da wato kare kansu, kuma za su ɗau fansa da sauransu. To, wannan jawabin da yi kenan a yau shi wato Mujtaba Hussein Khamenei a matsayinsa na sabon zababben supreme leader. Wato duk da dai ba wai kai tsaye yayi ba, a wato kamar televise kenan, a rubutu ya rubuto message ɗinsa aka karanta mashi, wanda ke mun san dama an ce bai da lafiya, wanda ke mun yi video a kai, amma yana nan yana samun sauƙi. Sannan kuma is in an undisclosed location, wato ba a san inda yake ba, saboda ikirarin da ƙasar Isra'il ta riƙa yi cewa in dai aka sa wani wanda ba su amince da shi ba, za su kau da shi. To, wannan shi yasa wato ba za a ma a faɗi inda yake ba, wanda ke rahoton da muke samu hatta IRGC ba su san inda yake ba. Mutanen kau da suka san inda yake su ne wanda na muku bidiyo jiya, inda wanda ake ce masu 'yan NOPO, wato brigade ne na NOPO wanda suke unit ɗin Amirul Muminin Unit Command, wato su ne ƙololuwar protection na supreme leader, su suke kula da shi, amma ba a san a wani wuri yake ba. Kuma wannan abu ya zama sirri, wato is classified, duba ga harkar tsaro. To, wannan abu da ya faru kenan. Ka a jiya shugaban ƙasar Iran shi ma ya fito ya jawabi mai kama da wannan, amma an samu bambanci da jawabin shugaban ƙasa Masoud Pezeshkian da jawabin jagora wanda yau. Jawabin shugaban ƙasa Masoud Pezeshkian, a inda ya ba da ƙa'idoji guda uku idan ana so a samu tsagaita wuta, wanda ya turo ta Twitter ɗinsa shi Masoud Pezeshkian da kansa, a inda ya ba da ƙa'idoji uku. Ya ce ƙa'ida na farko shine duniya ta sani Iran, wato Amurka su sani, Israel, ko ina a sani cewa Iran tana da 'yanci kuma tana da ikon kare kanta, tana da 'yancin kanta. Na biyu, ka'ida na biyu shine shi ma ya yi magana akan biyan diyya wanda za a yi wa Iran, wato ƙasar Amurka da ƙasar Isra'il sun daɗe suna ma Iran barna, saboda haka suna claiming $800 billion, wadda shi ma ya faɗi wannan magana. Sannan ya yi magana akan in dai har ana so a zo a samu tsagaita wuta, to sai Amurka da Isra'il sun daina kai masu hare-hare. Idan suka ci gaba da kai masu hare-hare, ba zancen tsagaita wuta. In suka daina kai hare-hare, za a zo zauna a ga inda za a fitar da tsagaita wuta. To, a kusan maganganun guda ɗaya ne, amma a wuri ɗaya aka bambanta. Shi Masoud Pezeshkian bai magana akan the Strait of Hormuz ba, kuma bai magana akan rufe a shi wato Masoud Pezeshkian kenan, wato shi shugaban ƙasa kenan, bai magana akan rufe sansanonin a Amurka ba a Middle East, bai kuma magana akan Strait of Hormuz ba, amma ya magana akan wato biyan kuɗi, wato diyya wa Iraniyawa, sannan kuma wanda ƙasar Amurka da Isra'il barnan da suka yi masu, sannan kuma wanda shekara-shekaru suna masa barna ba su suke ja ba. Kuma magana akan wato sanin cewa ita Iran ƙasa ce mai 'yanci da sauransu. Sannan kuma daina sannan shi ta ɓangaren shi jagora, wato Mujtaba Hussein Khamenei, ya magana akan shi ma biyan diyya, ya kuma magana akan tsagai, wato Amurka da Israel suka ci gaba da kai hare-hare ba zancen abu, shi ma ya magana akan wannan. So bambancin babu yawa. So wannan abubuwa kenan da suka faru a yau kuma jiya zuwa yau. Shi a jiya wato Masoud Pezeshkian shugaban ƙasa ya bada wannan jawabinsa, a yau kuma shi jagora ya bada wannan jawabin nasa. To, dama wa matsalar wato su duk masu method ɗin decapitation, wato masu so su kashe shugabanci, dama abin da suke so su cimma shine a samu rarraban kai. A wannan shi su shi yasa kullum ƙasar Israel ta gwanance wajen ɗauka da taking out the head, wato in kai taking out the head za ka yi setting confusion wanda yake a ganin su, amma forgetting the fact that ita ƙasar Iran tana da wani structure ne wanda ke ta san za a zo wannan gaba ɗin, za a zo wannan gaba ɗin. Wato a lokacin da aka fara assasa IRGC, akwai wani general ana cewa Mohammed Ali Jafari. Amma General Jafari ya taɓa fito da wata doctrine, wato wata da'awa na yaƙi na ƙasar Iran wanda yake cewa da 31 Command Doctrine na yaƙi na ƙasar Iran, saboda ya san irin wani abu zai zo. A inda ya tafi ya samu Khamenei, ya ce ya ƙirƙiri wani doctrine, wani da'awa na yaƙi wanda ya fito da sunanta 31 Command, wato za a shi supreme leader zai bada umarni. 31 Command ɗin nan yana bada umarni, su 31 Command ɗin nan ba su da dangantaka da juna. An ba su command, wannan bai san wannan ba, wannan bai san wannan, wannan bai san wannan, wannan bai san wannan ba. Za su fara aiki har sai shi wanda ya bada command. To, inda event shi kuma baya a raye, za su ci gaba da kai hare-hare. Abin da ya riga faruwa kenan har sai da aka samu sabon supreme leader. Ba wanda ya sai hana su.
Khamenei ya ba su umarni kuma ya mutu a lokacin, ba za a shi kan shugaban kasa bai sai hana su ba. To yanzu a sabon supreme leader din ya ce a ci gaba, ya abu na din wannan doctrine, 31 command doctrine. Allah ya samu dace.
A cikin dare, ƙungiyar nan ta gwagwarmaya da ke da ƙarfin iko a kudancin Lebanon fa ta fara gargaji ƙasar Bani Yahudin Isra'ila ta hanyar harbawa ƙasar ta Bani Yahudin Isra'ila rokoki da ma makamai masu linzami a ɓangarorin ƙasar ta Bani Yahudin na Isra'ila. Na'urar garkuwan tsaron ƙasar Bani Yahudin Isra'ila na Iron Dome sun kasa tare waɗannan rokoki da ƙungiyar ta Hezbollah ta harbo su kan ƙasar na Isra'ila. Hakan fa na faruwa ne 'yan kwanaki 2 bayan da ƙungiyar ta Hezbollah ta samu nasarar lalata wani cibiyar leƙen asiri da ke iya hango makamai masu linzami da ake kira Early Radar Warning System. Ƙungiyar ta Hezbollah ta lalata wadda shine yake covering kusan rabin ƙasar ta Isra'ila da ya haɗa da arewaci da kuma ɓangarorin ƙasar ta Isra'ila da dama. Kafin lalata wasu daga cikin na'urorin rada-rada, wato na'urorin leƙen asiri da kuma hango makamai masu linzamin Isra'ila, yawanci idan aka harbo makamai masu linzami daga Iran ko kuma Lebanon ko kuma Yemen ko kuma daga cikin Iraki ko Syria, jami'an tsaron ƙasar ta Isra'ila sukan yi ƙoƙari su kunna siren ko kuma jiniyar da za ta sanar da 'yan ƙasa cewa ana kawo hari, inda kuma 'yan ƙasa sukan samu kamar tsakanin mintuna 20 zuwa 30 su nemi maɓuya ko kuma su shige ramin ƙarƙashin ƙasa da ake kira bomb shelter. To amma lalata wasu daga cikin na'urorin tsaron sararin samaniyar ƙasar ta Isra'ila da ƙasar Iran da kuma ƙungiyar Hezbollah suka yi sakamakon harbo ma wa'annan cibiyoyin tsaron makamai masu linzami da rokoki da kuma jirage marasa matuƙa, wannan ya sa yanzu Isra'ilan gargaɗin da take bayar ma 'yan ƙasarta in har an kawo hari kwata-kwata bai wuce mintuna 2. A wasu lokutan ma Isra'ilan ba ta sanin cewa an harbo waɗannan makamai masu linzamin. Wannan ne ya sa Isra'ilan take gargaɗin 'yan ƙasarta cewa kowa fa ya yi ta kansa. Kaga kenan ta gaza kare su. Ƙungiyar ta Hezbollah fa na mayar da martani ne kan ƙasar ta Bani Yahudin Isra'ila saboda hare-haren da ƙasar ta Isra'ila ke ci gaba da kaiwa akan fararen hula a manyan biranen ƙasar ta Lebanon da suka haɗa da Beirut, babban birnin ƙasar ta Lebanon, da kuma birnin Tyre da garuruwa irin su Asuful Almakul da kuma wasu ƙauyuka da kuma garuruwan da ke kusa da kan iyakan ƙasar ta Lebanon da kuma ƙasar Isra'ila. To amma a nata ɓangaren, ita dai wannan ƙungiyar gwagwarmayan in ta tashi mayar da martani, yawanci bata cika mayar da martani kan fararen hula ba, yawanci ta fi ƙaddamar da hare-harenta ne kan cibiyoyin soji da kuma cibiyoyin tsaron ƙasar ta Bani Yahudin Isra'ila. Ko a jiya ƙungiyar ta samu nasarar lalata ko kuma tarwatsa wasu tankokin yaƙin Isra'ila samfurin Merkava. Sannan kuma ko da a ɗazun nan an ga wasu jerin gwanon tankokin yaƙin ƙasar na Bani Yahudin Isra'ila na ƙoƙarin janyewa daga kudancin Lebanon, kuma an ga wasu daga cikin tankokin yaƙin an ɗaura musu kaca ana jan su. Kaga kenan an lalata wasu daga ciki. Sannan kuma wasu bayanai da ke fitowa daga yankin kusa da kan iyakar ƙasar Isra'ilan da Lebanon yana fa nuni da cewa akwai ma kuma wasu tankokin yaƙi da ma motocin yaƙin ƙasar da Isra'ila da an tarwatsa su gaba ɗaya. Masu sauraro, na ga wannan bidiyon zai yi tsawo, saboda haka zan kawo muku kashi na biyu a fafatawan da ake tsakanin Isra'ila da kuma ƙungiyar gwagwarmaya na Hezbollah akan iyakokin ƙasashen biyu, wato ƙasar Isra'ila a ɗaya ɓangaren da kuma ƙasar Lebanon. So zan kawo muku ci gaba ko kuma part 2 na ɗauki ba daɗin da ake yi tsakanin ɓangarorin biyu. To sai mun haɗu da ku a next. Sannan kuma in ka haɗu da wannan bidiyon, ka yi liking, ka yi sharing, ka kuma yi commenting. Na gode.